Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka musuluncinta ya riga ya tabbata. Idan sunanta yana da kyau, shikenan, alhamdulillah. Idan kuma sunan akwai ɗan kwane-kwane a ciki, sai ta zaɓi ɗaya daga cikin sunayen musulunci. Saboda haka Malam Faizu, ok, ta zaɓi Aisha ko mene? Oh, Fatima. To, ta zaɓi suna Fatima, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka sauran bayani daga baya za mu gabatar insha Allah. Allah ya tabbatar da musuluncinki, Allah ya taimako. Yawwa. Ana wa'azi wa kurame a nan suna fahimta, ya za suka ce za su gabatar da award. Wannan shine wakilin ainihin kurame. Yawwa, to sai ka faɗa musu abin nan, kai musu bayani. Okay.
We are here to present appreciation to Malam for his effort. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A mu daga ƙungiyar kurame masu sauraron wa'azi na malam, hakikanin gaskiya muna godiya, mun zo mu nuna godiya mu ne bisa yadda malam a kodayaushe yake ilmantar da mu. So muna koyan ilimin addini matuƙa sosai daga wa'azinsa. Kuma a daga cikin abu daga cikin muna da kurame wanda yana agaji, wanda shi ma yana da zai riƙa taimaka wajen za a ba shi dama ya taimaka wajen gaya wa kurame wani saƙonni zai ji wani cikin agaji.
To, alhamdulillah.
Sunan shi Hisham, shi ne sarkin kurame na Bauchi.
Alhamdulillah. To ga award, saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Daman musulunci ya zo ga kowa da kowa, yawa, da kurame da makafi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na tafsir, A yau yawmus sabti, ranar Asabar, 3 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1444, wanda ya zamo daidai da 25 ga watan Maris, watan Mars, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, idan lissafin ya tabbata, shekara ta 2023. A yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu cikin Suratul Waqi'a, kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya bayan mun ambaci ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa ɗan adam, wanda baya da kataɓus a ciki, baya iya taɓuka komai. Bisa ikon Allah, Allah ya kaddara masa rayuwarsa, kuma ya kaddara mutuwa, kuma ya kaddara hayayyafansa a lokaci guda yadda Allah ya ga dama. Ubangijin da ya yi wannan aiki, wajibi ne a bauta masa shi kaɗai, wajibi ne a kaɗaita shi, wajibi ne a yi biyayya wa dokokinsa. Kuma kamar yadda ya ce za a yi takin duniya, za a yi takin alkiyama, wajibi ne ga mai hankali ya yadda da wannan. Tunda Allah ta'ala ya yi waɗansu manya-manyan ni'imomi gare shi, kuma yana yi gare shi, bai fasa ba, har yanzu yana aiwatarwa, wanda shi ɗan adam baya da cewa yes ko no, yi yadda Allah ya kawo masa haka zai karɓa. Ashe Ubangijin da yake da iko a bisa haka yana da iko da ya tayar da mutane bayan sun shiga kabarurrukansu, bayan sun lalace, babu alama na gangan jikinsu, babu alama na ƙasusuwansu, babu alama na komai, ya tayar da su kamar yadda da ya halicce su. Saboda haka alama ta farko ko ni'ima ta farko da muka ambata, misali na farko, yana tabbatar mana da ikon Allah, kuma lalle akwai rayuwa sannan akwai mutuwa, haka Allah ya kaddara. A yau za mu tashi daga inda Allah yake cewa: afara'aytum ma tahrusun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
To misali na biyu daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah, kuma ni'iman da take gwada tsananin ikon Allah, ita ce ni'imar cimaka, bi ma'ana abincin da mutane suke ci. Ba domin Allah ta'ala ya hore musu waɗannan nau'uka na abinci ba, to gaba ɗayansu da mutuwa za su yi, ba yadda za a yi su rayu. Wani abin mamaki, idan ruwan sama ya sauka, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da tsirrai waɗanda ba shuka ba da waɗanda aka shuka, domin su zama amfani ga mutane da dabbobinsu, kamar yadda ayoyi da dama suka tabbatar da haka. To ai wannan yana gwada cewa lalle Allahn da yake da iko bisa yin haka yana da iko idan ya kashe mutane ya tayar da su ranar takin alkiyama, kuma ya yi musu hisabi, wanda ya yi mai kyau ya ga sakamako mai kyau, wanda ya yi mummuna ya ga mummunan sakamako a ranar takin alkiyama. Shine Allah ta'ala ya ce: afara'aytum ma tahrusun, shin ba ku gani ne ko ku ba mu labari abin da kuke shukawa? A antum tazra'una, shin ku kuke tsirar da shi? Am nahnu zari'un, ko kuma mu ne masu tsirar da shi? Kowa ya sani idan an je an yi shuka a gona, ba lallai duk abin da aka shuka ya tsiro ba. Wani lokaci za a shuka sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, da ƙyar wani ɓangare zai kai labari. Yadda Allah ya tsara haka zai aiwatar. Kai mai gona Ko kuma manomi, baka da iko, baka da wata dabara, baka da wayo, sai abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore maka. Shi yasa ake son idan mutum ya shiga gona ya ce la haula wala quwwata illa billah, babu dabara, babu ƙarfi sai ga Allah. Kada alfahari ya kama shi da ainihin jiji da kai, ya samu kuɗin huɗa ya bayar, an masa huɗa da turakta, ba ma da shanu ba ko ba da hannu ba. Sannan ya samu iri mai kyau a gidan gona, ya zo ya shuka, ya samu ma'aikata waɗanda ba sa ha'inci, ya samu taki mai kyau ba na cuwa-cuwa ba, ya zo ya zuba a lokacin da ya dace, ya samu 'yan barema su ma ba 'yan tsumbure ba, sun zo sun masa noma mai kyau kuma ya biya su. Sannan kuma ga ruwa yana sauka lokaci-lokaci kamar yadda ya dace, ga yabanya ta yi kyau. Saboda haka wayonsa da basiransa da ƙwarewansa da ainihin ƙarfinsa da daman da ya samu shi ya sa wannan gona ta yi kyau. Kada ka kuskura ka yi haka. Idan Allah Ta'ala ya ga dama sai ya juya wannan gonan, sai ta wayi gari a lalace, ba ka iya taɓuka komai, kamar yadda Allah Ta'ala ya ce a antum tazra'unahu, shin ku kuke tsirar da wannan shukan, am nahnu zari'un, ko kuma mu ne masu ainihin tsirar da shi? Law nasha'u, Allah ya ce da mun ga dama, la ja'alnahu hutama, da za mu sanya shi ƙeƙashashe yana bushe, wanda mutum ba zai iya taɓuka komai ba. Idan fari ya kama gonan a lokacin kafin ya gama girma, idan fari ya kama karan, ko dabbobi idan an bar musu ba za su ci wannan kara ba. Kun ga hasara kan hasara kenan. Ko kuma sai yabanya ta fara kumbura, lokacin akwai ruwan da bai shanye ba, sai ta bushe a haka. Idan ta bushe a haka, ko dabbobi aka ba su ba za su iya ci ba, balle ɗan adam. Ko kuma bayan an tattara amfani ga shi ya yi kyau, ana cewa ka fidda zakka, kana ce sai gobe. Goben idan ka zo sai ka samu gobara ta bi wannan gonan, ta ƙone komai gaba ɗaya. To yaya za ka yi? Shine Allah Ta'ala ce in mun ga dama za mu yi haka. Kuma ɗan adam baya da dabara, ba yadda ya iya, kuma ba inda zai je. Saboda haka ya gane matsayin Allah, ya bauta wa Allah, ya yi ɗa'a wa Allah, kada ya saba wa Allah, domin idan ya rake shi ba zai iya kwacewa ba. Law nasha'u la ja'alnahu hutaman fazaltum tafakkahun, sai ku wayi gari ko ku kasance kuna ainihin masu jin mamaki, yaya aka yi haka? Da na yi kaza, ai da na yi dabaran abu kaza, da abu kaza da kaza sun faru. Ina daman idan kaddara ta faru, lau ba ta amfani. Fa inna lau taftahu amala shaytani. Idan abu ya riga ya faru, to ka yarda da kaddaran Allah, ka roki Allah Ta'ala ya canza maka da mafi alheri. Dama an ce bayin Allah, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Idan mummuna abu ya same ka, mai da al'amari zuwa ga Allah, kamar yadda yake idan kaddara mai kyau ta same ka, ba rawa za ka yi ba, ba barna za ka yi ba, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kamata ka yi, domin wannan ni'iman kana cikin tsakiyar ta, in Allah ya ga dama sai ya ƙwace, kamar yadda ya ce launa sha'u la ja'alnahu hutaman. Ai kaddaran Allah lokaci guda ne. Mutane nawa suke tafiya a kafa Allah ya ɗauki ransu? Mutane nawa suke cikin sallah Allah ya ɗauki ransu? Mutane nawa suka yi alwala sun kishin gida suna jiran a yi kiran sallah su fita, Allah ya ɗauki ransu? Mata nawa Allah ya ɗauki ransu a lokacin haihuwa? Mata nawa waɗanda suka yi wanka suka kwanta suna jira in an jima kaɗan za su tashi ko za su kwashe tuwo ko za su zuba abinci, amma Allah ya ɗauki ransu? Mutane nawa cikin mota Allah ya ɗauki ransu? Balle jirgin ƙasa, balle jirgin sama, balle cikin kasuwa ko a ofisoshi ko ma a ko'ina ne. To lokaci guda idan Allah ya ga dama zai hukuncinsa, kuma ba wanda ya sai tare. To don haka gara ka zamo mai biyayya ga Allah, mai da'a ga Allah, ba cikin mutanen banza ba, ba cikin matsiyata ba, domin kada bala'i ko musiba ta same ka a wannan yanayi, ka wahala duniya da ainihin lahira. Allah ya tsare mu. Ya ta'ala, Ubangiji Ta'ala yana cewa Afara'aytum ma tahrusun, shin ku ba mu labari abinda kuke shukawa. Ma tahrusun, abinda kuke shukawa ko ma wani iri ne. Wannan ma ɗin ta ƙunshi dukkan nau'uka na cimaka da dukkan nau'ukan abinda mutane suke amfani da shi a matsayin abinci. Akwai yabanya iri-iri, abinda suka shafi kayan miya da kayan marmari. Sannan akwai ainihin abinci wanda yake concrete abinci ko hard abinci, irin dawa da gero da masara da shinkafa da sauransu. Kun san kayan marmari da kayan miya irin su alayyaho, su yakuwa, su albasa, su barkono da attaruhu da tattasai da timatir, kayan marmari irin su gwaiba da gwanda da kashu da ainihin aduwa, hatta gauɗe ma yana cikin kayan marmari da alilliba. Saboda sha'awa ita take sanyawa a ci wannan don a ji daɗi. Wani lokaci kuma waɗansu nau'ukan akwai magunguna a ciki ba mu sani ba, suna daga cikin abin da suke kare mu daga waɗansu cututtuka. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara. Saboda haka fara'aitum ma tahrusun, ku bani labari dukkan abin da kuke shukawa wanda yake cikin watanni 3 ko ma wata 1 ko cikin sati 1 ko sati 2, ko wanda yake watanni 6 ko shekara guda ko ma shekara da shekaru, kamar dabinai da mangwarori da gwaiba da sauran ire-irensu. Waɗannan abubuwan da kuke tsaga ƙasa kuke jefawa, wa huwa shaqqul ardi, shine tsaga ƙasa, wa isaratuha, da ainihin juya ta ta hanyar huɗa ko kafto, wal batru fiha, da jefa ainihin iri a ciki sannan kuma a rufe. Antum tazra'unahu, Allah ta'ala ya ce shin ku kuke tsirarwa? Yasa aka ce akwai bambanci tsakanin kalmar alhar, a fara'aitun ma tahrusun, abin da ya faɗa kenan, abin da kuke shukawa. Sai ce antum tazra'unahu, duk da kasancewa wani lokaci akan ce manomi sai a ce masa ai azzari, sai a ce manomi, alhali azzari Allah. Domin in aka ce azzari ba wai ainihin manomi kamar yadda muke faɗa normally ba, a'a, mai tsirarwa shine azzari, mai tsirarwa kuwa Allah. Duk dabaranka da magungunan feshin da kake da su da kyawun iri da menene, idan Allah bai tsirar ba, ba wanda ya isa ya tsirar maka. Shine Allah ya tambaya ya ce antum tazra'unahu, maimakon ya ce a antum tahrusunahu. Malamai suka ce in aka sake maimaita kalmar to mutum zai ruɗe kuma babu balaga a ciki. Yasa ya ce an wato a fara'aitun ma tahrusun, bi ma'ana ku ba mu labari abin da kuke shukawa. Shine tahrusu daga harasa. Harasa wannan sa'in mai ɗigo guda uku, in ka canza shi ya koma mai yatsu guda uku, harasa ya zama mai simple canji za ka yi, ya zama gadi. Alharis mai gadi kenan. Yasa malaman tajwidi suke lura, a antum taharusu ko kuma a fara'aitun ma taharusu, ma tahrusun. Mai koyar da tajwidi zai dubi bakinka ya gani ya kafarta. Domin idan sinun kasa, shin ku bani labari abinda kuke gadi, to wake gadinsa da sinun kenan. To wani kuma ba mamaki saboda style mai yiwa ki bakinsa akwai abin nan, ko da yake ba zan kira sunan wata kabila ba, don na ga dan kabilan yana nan, bakinsa gaja gaja, larabci na ba shi wahala. Ta fara aitun ma tahrusun, sun ma tahrusun sadun, ku bani labari abinda kuke kwaɗayi ko kuke bege. Harafa bege kenan, harasa gadi kenan, Harisa kakan kenan, harasa shuka kenan. Saboda haka fara'aitun ma tahrusun, shin ku bani labari abinda kuke tsaga ƙasa kuke jefawa. A antum tazra'unahu, shin ku ne kuke tsirar da shi fil ardi a bayan ƙasa, am nahnu zari'un? Allah ta'ala ce ko mu ne masu tsirar da shi? Bala, lallai magana Haka ne, Allah shine mai tsirarwa. Wani lokaci kuma kan ce bala, ba haka ba ne, Allah shine, ba haka ba ne, haka ne. Nahnu alladhi nuqirru, Allah ya ce mu muke tabbatar da irin da ka jefa a cikin ƙasa, qarara wa nunbituhu fil ard, kuma mu muke tsirar da shi idan mun ga dama. Yasa wani lokaci sai a yi shuka, sai ga wani waje bai fito ba, sai an yi kofi, ko da an sake maimaitawa sai ya sake mutuwa. Kai naka wahala ne, amma Allah ne mai tsirarwa. Duk ƙoƙarin ka ga noma, idan Allah bai baka albarkan noman ba, ba za ka samu ba. To ka yadda da wannan Allah, ka yadda da wannan Ubangiji, duk abin da ya faɗa ka yadda da shi. Kada ka kuskura ka yi musun tashin alkiyama, kada ka kuskura ka yi shirka da shi, tunda kai za ka shuka, shi kuma shi ne mai tsirarwa idan ya ga dama. In bai ga dama ba, ba zai tsirar ba. Ko ma'aikata ko gonan, ma'aikatan gona ka ɗauko ka kawo, idan Allah bai ga dama ba, ba zai kyau ba. Ba yadda ka iya. Launa sha'u, kuma ka sani ko ku sani, da mun ga dama, la ja'alnahu hutama, da za mu sanya shi ƙeƙashashe. Bayan mun fitar da shi yayi kyau, ya ba da sha'awa, sai Allah ya lalata shi. Idan Allah ya lalata ki, nan ma baka da ikon yin komai, baka da dabara. Amma sai Allah ta'ala ya barki domin yana jin kai gare mu. Wa abqainahu lakum rahmatan lakum walau nasha'u la ja'alnahu hutama, ay la ibasnahu, da mun busar da shi qabla istiwa'i, tun kafin ya daidaita, wasu hisabi, ko kafin a girbe, ko bayan an girbe, Allah ya lalata shi. Fazaltun tafakkahun, sai ku wayi gari ko ku kasance kuna masu jin mamaki. Bi ma'ana fazaltun tafakkahuna, an ce a wata kira a faziltun tafakkahun, maimakon fazaltun tafakkahun sai a ce faziltun tafakkahun, saboda daga zalla ne. Akwai waɗansu filai a cikin harshen Larabci kamar zalla, bata, sara, asbaha, amsa, adaha. Waɗannan duk lokacin da aka ambace su akwai abin da suke nufi. In aka ce bata kaza, ya kwana yana kaza. Zalla kaza, tun safe har zuwa yamma sai kasance yana yin kaza. Zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi, ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu biturab. Balarabin ƙauye da in aka masa albishir cewa matarsa ta haifi ya mace, baya son 'ya'ya mata, saboda 'ya'ya mata ba sa noma, 'ya'ya mata ba sa kiwo mai kyau, 'ya'ya mata ba sa yaƙi. Shi yasa in an zo rabon gado ma ba a ba su, ba a gadara da su. In kana da 'ya'ya mata kana aurar da su, duk 'ya'yan da suka haifa na wancan zuriyar ne. Wani lokaci kai baka yi saka yi gadara da su ba. Shi yasa ba sa son 'ya'ya mata. Duk lokacin da matan ɗaya daga cikin Larabawan jahiliya take da ciki, to yana ɗarɗar. Idan aka zo aka ce albishir, zai ce to goro ne in ɗa namiji ne, kuma ba zai amsa ba, zai ce me ya faru? Matarka ta haifi ya mace. To sai ya dugunzuma, ya ɓata rai, ya murtuke fiska, shine zalla wajhuhu muswaddan. Tun safe har yamma, in ya je gida ma ba zai mata magana ba, ko sannu ba zai ce mata ba, yana jin haushinta ta haifi ya mace. Akwai wata mata ta haihuwan yaya mata, miji yanzu ya ce wai me yasa ke haihuwa yaya mata ne, kullum kina haihuwan yaya mata? Sai ta ce haka Allah ya kaddara, ai abin ba hannuna yake ba. Wannan ya gwada ita ta fi shi tauhidi. To mahallu shahid na muzalla, menene fassaran zalla? Kamar tun safe har yamma. In aka ce an safa, daga sallar la'asar har zuwa faduwar rana, ko har ya zuwa bayan magariba, amsa. In aka ce adhafa, ana nufin daga fitowar alfijir, lokacin da gari ya yi wasai, har ya zuwa lokacin da hantsi zai yi, rana ta fito ba ta yi zafi ba. Ina fatan an fahimta. To shi yasa a cikin kalmomin Larabci su idan sun ambata, to duk balarabin da yake jin Larabcin ya san maganan da ake yi.
To shi yasa anan ma aka kawo mana cewa fazaltum. In aka ce fazaltum shine tun safe har yamma, tafakkahuna, kuna jin mamaki. Ko da yake at-tafakku, wannan kalma tana da harshen damo, tana ɗaya daga cikin kalmomin Larabci masu harshen damo. Tafakkahuna, kuna jin mamaki na takaici. Tafakkahuna, kuna jin annashuwa na jin daɗi. Duk wanda ka fassara zai ɗauka, amma a nan fazaltum tafakkahun inna lamugramun, wa taqdiruhu fazaltum tafakkahun taquluna inna lamugramun, wanda za ku wune kuna jin mamaki, ya aka yi haka? Mun kashe kuɗi wajen huda, mun kashe kuɗi wajen iri mai kyau, mun kashe kuɗi wajen shuka da ainihin biyan ma'aikata, mun kashe kuɗi wajen feshe, mun kashe kuɗi wajen noma, mun kashe kuɗi wajen masu gadi, mun kashe kuɗi wajen taki, amma yanzu abu ya lalace. Inna la mugramuna, lalle mu an hana mu, bal nahnu mahrumun, mu an hana mu alheri ne ma gaba ɗaya, shi yasa muka yi hasara. Idan da Allah ya ga dama sai ya jefa ku cikin wannan, to da bai jefa ku ba, ku gode masa, tunda mafiya yawan masu noma ba su cika yin hasara ba. Wanda kake ganin kaman zai yi hasara sai ga ya samu amfani. Kuma guda ɗaya za ka shuka, in ka shuka hatsi guda ɗaya, in ya tashi fitar da kai zai fitar maka kamar masara zai fitar da goyo guda biyu lafiyayyu. Mu ɗauka ma goyo guda ɗaya lafiyayye, tsakani da Allah a cikin goyon masara guda ɗaya ƙwallin masara guda nawa ne? Ina jin lokacin COVID-19 ko ka zauna ka ƙirga. Wani ne a lokacin COVID-19 ya zauna ya ƙirga yawan taliya da makaroni wanda ake sawa a cikin leda. Ina jin hala ko kamfanin ma ba san adadin yawan taliyan da ake sawa a leda ba. Amma da COVID-19 ya zo, wannan corona ta zaunar da kowa, to shi kenan sai aka kama aikin ma da baya da amfani. Yawan taliyan da yake cikin leda ɗaya guda nawa ne?
Ba za a sani wannan.
Ai kwatankwacin haka ne, ƙwayan hatsi guda ɗaya za ka shuka, idan masara ce a fitar da kan masara guda ɗaya, idan gero ne kan gero guda ɗaya, idan dawa ce kan dawa guda ɗaya. Misali akwai mai fitar da guda biyu ko guda uku. To tsakani da Allah cikin kowane kai wato ƙwara guda nawa ne, ƙwayoyin guda nawa ne? Ai wannan ikon Allah ne. To Allah da ya yi wannan, idan ya ce zai yi tashin alkiyama, sai ka ce ba haka ba, sai ka yi musu. Da farko da ya kamata ka gode wa Allah, sannan na biyu ka bauta masa ba tare da ka yi shirka gare shi ba, sannan na uku kuma ka yi taka tsantsan wajen bin dokokinsa. To shine abin da aka yi mana bayani a cikin wannan sharhi. Ina ganin ba sai mun yi dogon karatu ba. Wannan shine misali na biyu. Sai misali na uku. Tunda an kawo abinci, bayan an ci abinci sai me?
Ruwa.
Eh?
Sai ruwa.
Idan mutum ya ci dambu, dambun da aka yi da wake da gyada da man gyada, bayan ya gama cin dambun me ya kamata ya dora a kai? Ko aka yi gwatan gyada da ainihin wake zalla, sannan kuma aka watsa ƙananan hanta a ciki, idan mutum ya ci, mai Allah ya ce?
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء لجعلناه عجاجا فلولا تشكرون.
لو نشاء.
لو نشاء جعلناه عجاجا فلولا تشكرون.
A wancan ɓangare ne Allah ta'ala ya ce launa sha'u la ja'alnahu, idan da mun ga dama wallahi. Amma malamai suka ce Allah ya rantsuwa a nan ne domin saboda ya daɗa tsoratar da mutane, saboda a tsarin magana Allah da ya halicce mu, in zai mana magana ko zai ba mu umarni ko zai ba da labari, bai kamata ya rantsuwa ba. In ko Allah bai rantsuwa ba, ya kamata mu shiga taitayin mu. To amma kuma sai ayan ta zo da rantsuwa: a antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u la ja'alnahu. Wallahi Da mun sanya. Yasa ɓangare na biyu ya ce law nasha'u ja'alnahu ujaja, sai ya cire lamul qasam ɗin. Ya ce idan da mun ga dama da za mu sanya shi ujajan, ba sai Allah ya rantse ba. Ko maganan farko, misali na farko da ya kawo mana, ko bai rantse ba, dole mai tsoron Allah ya tsorata. Amma mutumin da ya lalace, wanda ya kasance shaƙiyi, ko an masa rantsuwa nawa ne ma ba zai yadda ba. Ya za da aka yi ta bayanin tauhidi, ƙarshe mai Allah ya ce? Wa ilahukum ilahun wahid. Da ka yadda da kar ka yadda, wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illahu. Ga kuma kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ai babu rantsuwa, babu karfafawa ciki. In za ka yadda ka yadda, in ba za ka yadda ba ya rage naka. Wani waje kuma sai Allah ya yi rantsuwan domin me? Domin isar da hujja da kuma yanke hamzari ko kuma yanke uzuri. To ɓangare na biyu daga cikin manya-manyan ni'imomi kuma misalai shi ne ruwan sha. Idan an ci abinci to sai a sha ruwa. Na farko ga halitta, Allah ya halicce ka, shikenan sai ka zo kai ta salati a cikin rayuwanka ba cin abinci? Ba zai yiwu ba. Saboda in baka ci abinci ba, salatin ma da kake yi zaka wayi gari baka gane me kake faɗa. Kai baka ci ba, kai baka sha ba, kana ta ambaton Allah, to ƙarshe gigi cewa za ka yi, komai aka gwada maka ma za ka ce shi ne. Zaga mutumin da baya da hankali, an cire masa a taklifiyya, shine taklifanci na ainihin musulunci, shine responsibility. To idan ya fita daga wannan layi, an jefa shi cikin layin mahaukata. Kaga ibadansa ba ta da amfani kenan tunda ya zama mahaukaci. To ga halitta nan an ambata mana, wanda ba mu da iko akan halitta, yin halitta. Sannan ga abinci nan an ambata mana, ba mu da iko wajen samar da abinci gare mu, sai dai mu yi 'yan dabarunmu mu haɗa da addu'a, Allah ya taimake mu shikenan. Sannan kuma bayan an ci abinci, kai ko ba a ci abincin ba, akwai buƙatar ruwa. Akwai lokacin da mutum zai fada cikin wata irin abin nan matsananciyar yunwa. Idan ya ci abincin bai sa abu, mutuwa zai yi. Dole ruwa zai fara sha. Sai dai ruwan akwai gwargwadon yadda ake so a sha. Idan ana tsananin zafin rana, ana azumi, aka zo buɗe baki, kar ka sha ruwa da yawa, ko kuma kar ka sha mai bala'in sanyi, saboda in ka sha mai bala'in sanyi zai cutar da kai. To ko ruwan zafi za ka sha, kar ka sha da yawa. Amma sun ce ruwan zafi in ka sha ka cika cikinka, to a hankali shi zai warware maka hanjinka. In ka je ka yi fitsarinsa, to ka abincin zai shiga, don gara ka samu mai zafi. Saboda haka ko babu abinci ana buƙatar ruwa. Shine Allah ta'ala ya ce a fara'aitum, shin ku bani labari, labarin ne, ku ba mu bayani, alma allazi tashrabun, ruwan da kuke sha. Domin ruwan da ake sha daban, ruwan da ake amfani da shi a gonakai da lambuna daban, ruwan gini daban, ruwan da za a yi wanki da shi daban, ruwan tsarki ma wani lokaci daban. Ana samun bambanci tsakani. Sai dai akwai ruwan da idan ya lalace ya zamo mai gishirin gishiri da tsanani, to wannan shi kuma yakan kashe ɗan adam, yakan kashe dabbobi, kuma yakan kashe yabanya. Kuma irin wannan ruwa akwai a duniya wanda ko kifi ba za ka taba samu a ciki ba. Duk kwaron da ka samu a cikin ruwan, to ba za ka iya ci ba, saboda ruwan ba a ɗibawa a sha. In ka sha sai ya tsinka maka hanjinka, saboda ba ruwan sha ba ne. Sannan in ka ce za ka yi ban ruwan lambu da ke nan ma matsala ne. Da a lokacin da muke yara muna irin ƙananan lambun nan inda mata suke wanke-wanke, sai a yi alayyaho da sauransu. Mata in suka gama wanke-wanke sai su yafa ruwan, in suka gama sai su yafa. Duk wanda ya irin wannan lambun ko ya san irin wannan lambu, wani lokacin aka ɗebo ko alayyahun ko menene, ka ji ko yana warin miyan kuka ko Miyan da aka fi yi a gidan shi zaka je yana wari, sai ka ji ya ɗauka. Wani kuma sai ka ji akwai gishirin gishiri a ciki, saboda duk abin da za a zo a watsa masa akwai gishiri da yawa a ciki. In kuma kayan zaki ne, haka za ka ji shi yana zaki, abin da bai kamata ya zaki ba sai ya zaki. Sai yasa akwai ruwan da ake ban ruwan lambu ko noma da shi daban. To amma ruwan da ya fi kowanne muhimmanci shine ruwan da ake sha, saboda ya fi yawa a duniya. Kaga ruwan kogi ana iya sha, ainihin kogin da ya amsa suna kogi. Ruwan kwari idan yana da tsafta ana iya sha. Ruwan sama ana iya sha, amma ba kowanne ba. Akwai ruwan saman da za a sha, na farko farko ba cika shansa ba, sai idan an kwana biyu ana yi. Ruwan rijiya ana sha, rijiya da famfo da burtsatsai kusan ɗaya ne, amma rijiya ya fi lafiya. Ko dabba ta mutu a ciki, idan an yake zuwa wani kwanaki za ga wani abu ya tafi, mutane su ci gaba da amfani da wannan ruwan. Ba ma dabba ba, ko mutum ne ya mutu a ciki, idan aka cire shi zuwa waɗansu kwanaki sai ga ruwan ya koma yana da tsarkinsa. Ruwan kogi wajen da ake samun yashi za a ga ruwan abin sha'awa. Akwai ruwan da idan aka tole ko allura aka jefa a ciki, to za a ga alluran a can ƙasa. Shine Ubangiji ta'ala ya ce: "Afara'aytumul ma'a allazi tashrabun?" Shin ku bani labari wannan ruwan da kuke sha, a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun? Shin ku ne kuka saukar da shi daga girgije, daga sararin samaniya, ko mu ne muka saukar muku da wannan ruwan? Ku ba mu amsa. Kaga nan tambayan ba wai ana neman ba da amsa ba, domin kowa ya sani ba mai ruwa sai Allah. Ko evaporation ɗin da ake yi, wannan za a yi shi na lokaci guda ne, amma wannan ruwan da aka yi baka isa ka ce ruwan nan zai zamo mai albarka ba, domin akwai ruwan da ake yi da na'ura. Waɗansu garuruwan da suka ci gaba suna da tsananin zafi, to suna haɗa girgije na bagai, sai a koro shi cikin wannan garin sai ya zuba. To ruwan da Allah yake saukarwa daga gizagizai na gaskiya, ba na cuwa-cuwa ba. A antum anzaltumuhu min al-muzni, al-muzin shine girgije a sararin samaniya. Waɗansu sun fassara al-muzin suka ce ainihin sama, sai dai kuma almuzin akwai namiji kenan muzakkar, akwai muzna. Fa hiya muznatun turawwi sada aw dhillatun tatafayya'u, bi ma'ana almuzin aw almuzna. Wa antum anzaltumuhu min almuzni, shin ruwan sama ku ne kuke saukar da ruwan, am nahnu almunzilun? Allah ta'ala ya ce ko mu ne masu saukarwa? Kun sani mu ne masu saukarwa. To me yasa ba za ku bauta mana ba? Me yasa kuke shirka da mu? Me yasa kuke ainihin saba wa dokokin mu, inji Allah? Launa sha'u, da mun ga dama, da Allahu ujajan, da sai mu sanya wannan ruwan gishirin gishiri, shine ujajan, ay zu'aqan murran, ruwa mai ɗaci ko ruwa mai tsananin gishiri a cikinsa, la yasluhu li shurbin wala zar'in, wanda ba za a iya sha ba kuma ba za a iya noma da shi ba. Ga wannan ruwan da ake sa masa ORT ne ko menene? Idan mutum ya je bayan gida ya ta zazzage abu ya tashi da kyar, sai a jika masa ORT a gora hakan nan, sai ya sha domin ya samu kuzari. In aka baka gora guda, in ka sha rabi sai a ce a'a, ka shanye. To sauran rabin nan fa da kyar za ka shanye. Inda za a sake jika maka ba za ka so ka sha ba. Ga gishirin Andrews, Andrews, gishirin Andrews, in ji tsofinmu. Mutum ya ci abinci ya cika cikinsa, cikin ya ƙi sacewa, to sai ka jika gishirin Andrews sai ka zo ka kwankwala. Ga alumon, ai akwai alumon ɗin da ake sa shi a cikin ruwa. To kana gani idan da wannan abin shan mutane ne za su samu lafiya?
Ai ba za su samu lafiya ba. In kaga mutum ya sha wannan, to yana da matsala ne. Amma kowa ya fi son ya samu ordinary water, tacaccen ruwa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce da mun ga dama, ja'alnahu ujajan, da za mu sanya ki jirkicecce, akwai gishiri a ciki ko akwai ɗaci a cikin ruwan. Falaula tashkurun, wai me yasa ba za ku gode wa Allah ba ne? Ga ni'imomi nan ana jerowa, an halice ku ba tare da an yi shawari da ku ba, ba a karɓi komai a wajen ku ba, an fitar muku da abinci daga cikin ƙasa ba tare da an yi shawari da ku ba, ba tare da Allah ya karɓi komai a wajen ku ba, ya saukar muku da ruwa daga sama wanda za ku sha ku rayu ba tare da ya yi shawari da ku ba, ba tare da ya karɓi komai a wajen ku ba. Allah ta'ala ya ce falaula tashkurun, wai me yasa ba za ku gode wa Allah ba, ku bauta masa shi kadai ba tare da kun yi shirka da shi ba, ku yi biyayya ga dokokinsa ba tare da kun saba masa ba, ku yadda cewa zai yi takin alkiyama, dan aljanna zai sanya shi aljanna saboda da'ansa, dan wuta za a jefa shi a wuta saboda ainihin taurin kansa. Me yasa ba za ku yadda da wannan ba? Wa ala tashkuruna ni'matallah, me yasa ba za ku gode wa ni'imomin Allah alaikum akan ku ba? Fi inzalihi al-matara alaikum, ya saukar muku da ruwa daga sama, azban zulala, shine ruwa mai daɗi. In ka ji an ce azban da zulalan duk kusan ɗaya, ruwa mai daɗi wanda idan ka sha za ka sake kurbawa. Yanzu yadda aka yi azumin na yanzu, da za a kawo ruwa mai ɗan sanyi-sanyi haka, musamman ma a ce akwai ɗan zaƙi-zaƙi haka, idan aka zo duk warwason ruwan za a yi. Wani idan ya sha rabi, in an jima zai sake kora rabi, musamman in ya ci maiko. In bai ci maiko ba kuma ya ji kamar zai amai, saboda zai takura kansa. Amma dai lokacin da yake shan ruwan zai ji ruwan akwai daɗi. To Allah Tabaraka wa ta'ala da ya hore maka wannan ruwa na fiyo wotan da zaka saya da ɗan sanyi sanyinsa ka sha, hankalinka ya kwanta, me yasa ba za ka gode masa ba? Kamar yadda Allah ya ce lakum minhu sharabun, ruwan nan da Allah ya baku akwai wanda kuke sha. Kun ga wajen shan ruwan ma ai iri iri ne. Yanzu idan an zo an ce akwai ordinary water, shine bakin ruwa ko haka ake kiransa da Hausa. Sannan akwai wanda za a dan surka shi, wani surkin zai kasance da abu mai zaki, wani zai kasance da abu mai ɗan tsami-tsami na wani lokaci. Sannan kuma ga ruwa irin na juice, shi ma duk yana daga cikin ruwan sha. Juice iri daban-daban, shine wannan ruwan da ake kaɗawa, kaga wani baki, kaga wani farisol, kaga wani jaja-jaja, kaga wani rawaya, haka dai. To duk waɗannan suna daga cikin ni'imomin Allah da ya yi ga ɗan adam. Wa minhu shajarun fihi tusimun, sa'annan kuma wannan ruwan da Allah yake saukarwa shine bishiyoyi suke samu, wanda idan suka yi yabanya suka hayayyafa, dabbobinku kuma za su zo su yi kiwo a cikinsa. Da kanku kuke zuwa ku yi kiwo domin ku samu dabbobi masu lafiya ƙosassu, wanda su ma suna daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Yumbitu lakum bihi zar'a wa zaituna, Allah ta'ala ya ce da wannan ruwan yake fitar muku da azzar'a, shuke-shuke iri-iri, wa zaituna, da ainihin kayan marmari na zaituni, wan nakhila, da dabinai iri daban-daban, wal a'naba, da inabobi iri daban-daban, wa min kulli samara, da dukkan nau'o'in 'ya'yan itace. Idan ka ce za ka lissafa su a duniya suna da yawa, kuma kowane ɓangaren ƙasa da irin 'ya'yan itacen da Allah ya ba su. To me yasa ba za a bauta wa wannan Allah shi kaɗai ba, ba tare da yin shirka da shi ba? Allah ta'ala ya ce inna fi zalika, lalle cikin wannan, la ayatan liqaumin yatafakkarun, akwai aya ga mutane masu tunani. Wannan ƙarin bayani ne dangane da waɗannan ayoyin da muka karanta. To sai kashi na ƙarshe daga cikin misalan a gurguje.
أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم.
Thumma qala ta'ala, sa'annan sai Allah ta'ala ya ce, a fara'aitumun nara allati turun? Ku ba mu labari wutan da kuke hurawa. Malamai sun yi bayanin cewa babu yadda za a yi rayuwa ba tare da wuta ba. Wannan wutan kana iya fassara ta kowace irin wuta banda wutan lahira. Idan babu wuta ba za a iya rayuwa ba. Ko a wancan lokaci na faɗa, yanzu karatun da muke da wuta muke karatu. Lokacin da lantarki ya fito, abin da ake kira wuta, duk da kasancewa wasu dattawa ba sa son a ce wuta, don aka ce wuta to suna ganin wutan da take konawa kamar kalman babu daɗi, sai ya ce wutan lantarki. To ka ɗauka wutan lantarki, in ka ɗauki wutan lantarki aiki nawa yake yi? Ko malaman da sun ambata sun ce da wannan wutan ake dafa abinci. Idan da babu wuta a duniya, da duk abin da za a ci ɗanye ne, wani abin an ci mutuwa za a yi. Idan aka kwaba maka gari, garin da za a yi tuwo, garin masara, sai a kwaba kawai sai kai ta ɗibawa kana, in ba a dafa shi ba, tunda babu wutan da za a dafa. To kafin ma a je garin, a yanzu dai idan hatsi ne ka ɗauko sai ka sa shi a inji, injin ma da wuta yake amfani. Kai mu koma da baya, wajen surfen abin ko wajen da za a tashi abin sai an sa shi a na'ura, da wuta yake amfani. Mu ma koma da baya ƙwarai da gaske, hatta fatanyan da za ka yi amfani da ita da garman da za ka yi amfani da ita, ai idan babu zuga zugin mai wuta ma ba za a samu waɗannan abubuwa ba, tunda da hannu ba za ka yi noma ba. Kaga kenan wuta tana da amfani. Amma wani abin mamaki a nan sai Allah ta'ala ya ambaci wutan matafiya, saboda ta fi nuna aya, tunda duniya ta riga ta yi nisa. Wutan matafiya ɗin nan ita take gwada asalin yadda aka samu wuta a duniya. Ko da yake a cikin wani littafi, ko Alfu Lailin wa Laila ne, ko Magana Jari Ce, ko Dare 1001 ne, da farko ɗan adam bai san daɗin abincin da aka dafa da wuta ba, saboda abin da ɗan adam ya fi ci 'ya'yan itace. Kuma masana ma sun yi ittifaki, duk mutumin da ya fi cin 'ya'yan itace ya fi lafiya, saboda ba cika dafawa ba. Za ka ɗebo kanya ne ka ce sai ka dafa? Za ka ɗebo mangoro ne ka ce sai ka dafa? Abarba sai ka dafa? Amma na ga inda ake miyan abarba sai an dafa, musamman ƙasashen Asia. Za ka sha miyan abarba, za ka sha miyan mangoro, kuma miyan ma iri-iri ne, miyan ma iri-iri ne. Don akwai miyan da za ka ganta yadda ka ga rigan yaron nan haka za ga miyan. Sai ga suna ta layi suna ribibiya wajen kai kana kaucewa, saboda baka san miyan menene ba. Mafiya yawa kayan marmari ba sai an dafa su ba, yasa wanda ya fi ta'ammuli da su, ya fi amfani da su, ya fi lafiya. Wani lokaci wankewa kawai za ka yi, Allah ya riga ya gama haɗa ni'imominsa a cikin 'ya'yan itace. Wai suka ce da aka yi gobara a jeji ya ƙona waɗansu dabbobi, ɗan adam na farko da ya zo zai kama wata dabba ya kawar da ita, sai ya kama da zafi kawai sai cinya ya sullube. Da cinya ya sullube wajen kaiwa abin nan, kun san ɗan adam, sai ya kai bakinsa kawai sai ya ji ɗau, sai ya ce ashe abin haka yake. Sai da ya bari sai da ya sha iska, sai ya zo ya taɓa, sai ya ci, sai ya ji daɗinsa. Idan ya samu akuyansa ko gadansa sai ya ɗaure ta, sai ya tura ta cikin jeji, sai ya ƙona jeji gaba ɗaya.
Daga baya sai ɗan adam ya gane cewa ke ba sai an ƙona jeji gaba ɗaya ba, sai a tattara ta waje guda sai a ƙona ta. Wannan fa na ba ku labarin abin da ke cikin Magana Jari Ce ne. To amma ya ɗan adam ya samu wuta da farko a duniya? Kamar yadda Allah ya ce wa mata'an lil muqwi, abin jin daɗi ne ga matafiya. A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un? Shin ko kuka kirkiri bishiyan wuta? Wutan duniya fa ke magana, ba wutan lahira ba, ba zakkun ba. Allah ta'ala ya ce ko mu muka kirkira. Ka je ka samu kakanka ko wani baffanka ko wani ɗan uwan mahaifinka ko mahaifiyanka mai shekara 90 ko 100 da wani abu, musamman irin waɗanda suka yi yawon duniyan nan. Idan makiyayi ko mutumin da yake farauta a da, ko mutumin da ya kama hanya zai tafiya daga waje zuwa waje mai nisa, idan yana son ya samu wuta ya yake yi? Duk wanda ka tambaye shi, inda ya tsohon da ya yi yawo a cikin jeji ne, zai faɗa maka. Akwai ɗanyen itaciyan da ake ɗaukawa da itace da itace, idan aka haɗa shi, aka haɗa shi, sai ga wuta ta kama. Wannan ɗanye ne, wannan ɗanye ne. Wannan shine asalin wuta a duniya. Yasa Allah ta'ala ya ce antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. Wannan bishiyan su ma Larabawa da irin nasu, mu ma a nan ƙasan da irin namu. In kana so sai ka je ƙauye, ka je ka tambaye su, ka samu wani tsoho ya gwada maka. Kafin a samu ashana, wannan shine ashanansu matafiya, mutanen da suke tafiya a da. Lokacin ma da aka samu ci gaba, akwai waɗansu abubuwa da ƙarfe ne ko da menene suke yawo da shi kafin a yi ashana. Sai mutum ya zo ya ƙyasta, sai ya ƙyasta, sai ya ƙyasta. Yana da wahala ka yi kamar uku ko huɗu ko biyar wuta bata kama ba. Amma abin da ya fi mamaki shine ka samu itaciya da itaciya ka haɗa, ka goga su, ka goga su, wuta ta tashi. Saboda wannan ɗanye ne, wannan ɗanye ne, bai kamata a samu wuta ba, amma sai ga an samu wuta saboda jin daɗin kun ji Allah.
Allahu akbar.
To amma me yasa ba za a bauta masa ba? Shine afara'aytumun nar allati turun. Shin ku ba mu labari wutan da kuke hurawa a nan duniya saboda jin daɗinku, saboda abubuwa na ni'imominku. Ko mutum yana kwance a cikin falonsa ko a ɗakinsa a lokacin tsananin zafi, ai wuta zai kunna. Idan ya kunna wutan, akwai inda zai kunna, in yana da AC sai ya baki sanyi, ba haka ba ne?
Haka ne.
Haka ma in ana tsananin sanyi, akwai na'urar da ake kunna ta, ita ma wuta take bayarwa. Musamman wanda ya zauna birnin Alkahira, akwai wani yanayi wanda dole wannan hita ɗin nan, hitar ni ban taba gani ma a Najeriya ba, amma su can za ka samu available. Don a nan Najeriya in aka sa wannan hitar, ina jin ai ba za ka iya ma kwana a ɗakin ba. Amma su akwai lokacin sanyin da sai ka kunna wannan hitar, bayan ka kunna wannan hitar sai ka nemi duniyan kule ruɓi biyu, sannan ka samu kai bacci.
Wai wai.
Kuma abin da zai baka mamaki, akwai watannin da su kuma idan baka kunna AC ba ya baka sanyi ba, to sai dai ka fito waje kana bacci, kana fifita a hakan ma a wajen, saboda iskan da take kadawa ma ba ta da daɗi. Ai kun ga mu da muke zaune a nan, Allah ta'ala ya mana ni'imomi iri daban-daban.
Ƙwarai kuwa.
Wai idan zafi ya dame ka a cikin gida ko a cikin ɗaki, sai ka buɗe winduna. In sauro ya dame ka, ka sa net. In baka da hali, ka fito waje ka kwanta kawai, ka ce sauro ga naku. Duk da ba za su hana ka bacci ba. To waɗannan duk suna daga cikin ni'imomin Allah. Allah da ya mana waɗannan ni'imomi, wajibi ne mu bauta masa shi kaɗai ba tare da mun shirka da shi ba, kuma mu yadda zai tayar da mutane ranar takin alkiyama. Wa fara'aytum an-nar allati turun.
Ku ba mu labari wutan da kuke hurawa. A antum ansha'tum shajarataha, shin ku ne kuka kirkiri bishiyanta? Am nahnu al-munshi'un, ko mu ne muka kirkira? Ana nufin asalin kirkira kenan. Don ba mamaki wani zai ce ashana, ai ashana kamar itace ne, kamfani ne, wata na'ura ita ta yi ashana. To kafin a samu ashanan ake magana, kafin a samu ashanan. Bal nahnu alladhina ja'alnaha muda'atan fi mawdi'iha. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mu muka sanya wutan a ma'ajiyanta. Yanzu ko wannan wutan NEPA, wutan NEPA na asalin wutan NEPA, abin da yake ba da wutan NEPA shine ruwa mai ƙarfi, ruwan Kainji Dam. Idan ruwan yayi baya, to NEPAn ma zai yi kalam, megawatt ɗin ba zai yi yawa ba. In ruwan yayi yawa, yayi ambaliya, nan kuma zai yi barna. Akwai daidai yadda yake turawa da ƙarfi, shine zai hura wuta, shine mu samu megawatt ɗin NEPAn da muke amfani da shi. To yanzu kan komai ma in ka koma za ka samu dole akwai wuta, hatta handset in babu wuta da me za ka yi caji?
Babu.
To balle abincin da za ka ci. Ga murhu nan wanda yake traditional one, the modern one shine za a zo a ce gashi wanda za a sa charcoal, ga wanda za a zo a sa gas. Saboda haka Allah ta'ala ya halicce ka, ya baka abinci, ya baka abin sha. Idan kana son ka sarrafa domin ka daɗa miƙe kafa a duniya, ya baka wuta yadda za ka sarrafa ka ji daɗi. Shine ya ce antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un nahnu ja'alnaha tadhkiratan. To da haka ne muka sanya wutan ta kasance abin wa'azi, don ku gane cewa yadda wutan duniya ba ta da daɗi. Ku duba ku gani, idan an yi hatsari ko an yi gobara, wuta ta kama ta ƙona mutane, wallahi wani lokaci in ka ga gangan jikin ɗan adam wanda wuta ta ƙona, in ba yi sa'a ba sai ka suma, ko ba za ka taɓa mantawa ba. Za ga ya wani bushe, ya ɓandare yadda ka san itacen gauɗe da aka yi gobaran jeji ya ƙone, haka za ga ɗan adam. Yasa Allah ta'ala ya ce mun nuna muku wannan wuta ta duniya ne don ku gane illan wutan lahira. Wannan kiyasi kenan, saboda kada ku saba wa Allah ya jefa ku a wutar lahira. Allah ya tsare mu. Sannan kuma wa mata'an lil muqwin, mun sanya wannan wuta jin daɗi ne ga matafi. Amma an ce wannan lil muqwin ɗin nan ga matafiya, waɗansu kuma suka ce ga masu jin daɗi. Yanzu kamar yadda na ambace, lokacin tsananin sanyi a wata ƙasa, za ka sayo na'ura ta ɗumama ɗaki, ba sai kana da hali ba. In baka da hali, haka za ka haƙura ka kwana. Idan lokacin zafi ne, za ka sayo na'ura wanda za ta yi amfani da wuta domin ka sanyaya ɗakin, ba sai kana da kuɗi ba. Ai sai kana da kuɗi ne za ka sayi gas a dafa maka abinci a kan gas. In ba haka ba, sai dai a haƙura da murhu kawai, ba mamaki hayaƙi ma ya ɓata abincin, amma haka za ka ci. Lil muqwin, ga matafiya, lil muqwin, ga masu jin daɗi. Amma malamai suka ce wannan ya haɗa kowa da kowa. Kun ga lil muqwin, ga masu jin daɗi, wannan wata luga ce. Lil muqwin, lil musafirin, ga matafiya, nan ma wata luga ce. Lil muqwin, ga masu jin daɗi wanda suke zaune a gida. Aqwa wa akfara ba'da ummil haythami, kamar yadda wani balarabe ya ambata. Wa mata lil muqwin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to idan kun gane wannan, fasabbi, ya kai dan adam mai hankali, ka yi tasbihi bismi rabbikal azim, da sunan Ubangijinka wanda yake mai girma. Abinda ake nufi da tasbihi shine ka girmama Allah, ka tsoraci Allah, ka yi masa biyayya, ka bauta masa ba tare da shirka ba. In ba haka ba, yadda ya ba da waɗannan ni'imomi kuma yake iya juya su su koma azaba, to kai ma ranar tashin alkiyama haka za a shimfiɗa ka a cikin azaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.